A daren jiya Asabar ne dai gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ta ci gaba da rusau ɗin da ta fara na gine-ginen da ta kira an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda kuma dama an yi su ne domin dai nuna sanayya ko kuma almundahana domin arzuta kai da kuma ƙuntatawa talakawa a gwamnatin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai wannan na zuwa ne kwana guda bayan da tsofaffin gwamnonin na Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma halifansa amma a da Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka yi musayar zafafan kalamai a fadar shugaban ƙasa bayan da shugaban ƙasan ya gayyaci tsohon gwamnan na Kano Kwankwaso. A waccan rana dai Kwankwaso ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne, a inda ya bayyana wa manema labarai cewa Tinubu ne da kansa ya gayyace shi, duk kuwa da yake cewa yana jam'iyyar adawa ne, domin su tattauna yadda za a ci da ƙasa da kuma 'yan Najeriya gaba. To sai dai a daidai lokacin da Kwankwason ke ganawa da shugaban ƙasar a waccan rana, tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani taron ganawa da manema labarai, har ma da yake barazanar cewa duk irin abin da ke faruwa a Kano laifin Kwankwason ne, wanda a ƙarshe har ya togaciya da wata magana cewar da za su haɗu fuska da fuska babu abin da zai hana shi gaure Kwankwason da mari. To sai dai 'yan awanni kaɗan da fitowar Kwankwason daga ganawa da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa shi babu abin da zai ce illa godiya ga Allah, domin kuwa iya girmamawar da shugaban ƙasar ma ya nuna masa wani abu ne. Kazalika kuma ya yi wa shugaban ƙasar bayani filla-filla yadda tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya sai da ilahirin filayen Kano, wanda abin takaicin ma sun haɗa da filayen masallatai da kuma makabartu. Har ma dai a lokacin Kwankwason ke cewa dama tun kafin a zaɓi jam'iyyar tasu suke ta sanarwa cewa duk wanda ya sayi fili a ire-iren waɗannan gurare, to fa idan har suka samu dama za su rushe su, kuma ilahirin abin da ya gaya wa shugaban ƙasa kenan. To sai dai a safiyar jiyan ne dai gwamnatin ta Kano ta ci gaba da rusau ɗin, a inda ta rushe wasu gine-gine na shaguna da aka yi a jikin filin wasa da motsa jiki na Sani Abacha da ke unguwar Ƙofar Mata a nan Kano, sai kuma wasu shaguna da ke jikin sakandare ta 'yan maza ta Ƙofar Nasarawa da kuma sakandare da ke kan titin IBB, sai kuma sakandaren 'yan mata ta Duka Wuya da ke unguwar Goron Dutse. Wasu ganau dai sun bayyana cewa hukumar tsarawa da inganta birane ta jihar Kano ce KNUPDA ƙarƙashin umarnin gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ta jagoranci wannan rusau. To sai dai a iya cewar wannan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da wata sanarwa wadda har ya zuwa yanzu dai ba ta da tushe ke cewar ai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taka wa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf birki a dangane da batun rusau ɗin. Wanda ko babu komai dai ya zuwa yanzu a iya cewar ta tabbata waccan sanarwa ba daga fadar ta shugaban ƙasa take ba. To sai dai ko a waccan rana an jiyo mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, na bayyana cewa duk irin shure-shure ne wanda baya hana mutuwa da 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar da ta sha kayi ta APC ke yi, rusau kuma yanzu suka fara. To sai dai a wani hannun kuma an jiyo wasu daga 'yan kasuwa na bayyana cewar harkokin kasuwanci sun tsaya a shagunan da ke filin Idi a nan Kano.
Bayan da gwamnatin ta Kano ta ƙaddamar da rusau ɗin da take yi a wani yanayi da suke kiran hatta baƙi ma da suke zuwa daga ƙasashen ƙetare sun tsere wa Kanan, a wani al'amari da gwamnatin ta Kano ke cewar ta bakin tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai duk mai ƙin rusau ɗin baya ƙaunar Kano daidai da minti ɗaya.